Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar labaran manyan abubuwan da suka faru a makon da muke bankwana da shi. To, a cikin shirin na wannan mako za ku ji cewa hukumar lura da ibadar aikin hajji ta Najeriya ta ƙara wa'adin biyan kuɗin kujera. Jami'ar Al-Istiqama ta naɗa mai martaba Sarkin Dutse a matsayin shugabanta.
Yes!
Gwamnan jihar Kano ya naɗa sabon sakataren gwamnati. 'Yan cirani kusan 30 ne suka mutu a ƙoƙarin yin hijira zuwa nahiyar Turai. To, yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da ya gabata ne dai hukumar lura da ibadar aikin hajji ta Najeriya, NAHCON, ta ƙara wa'adin da ta ƙayyade domin biyan kuɗin kujera. Shugaban hukumar, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar, Fatima Sanda Usara, ta fitar. Inda ya ce an yanke shawarar ƙarin wa'adin zuwa ranar 10 ga watan na Fabrairu ne domin ba da dama ga alhazan da ba su kammala biyan kuɗin kujerar ba. Sai dai kuma Farfesa Abdullahi Sale Usman ya yi kira ga hukumomin jin daɗin alhazai a matakan jiha da su haɗa kai da NAHCON domin kammala biyan kuɗaɗen akan lokaci. Shi kuwa sakataren zartarwar hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi kiraye ga takwarorinsa na sauran jihohin ƙasar da su gaggauta tura dukkanin kuɗaɗen maniyatan da ke tare da su zuwa asusun hukumar, domin a cewarsa jinkirin kammala biyan kuɗin kujerar a wa'adin ka iya kaiwa ga soke yarjejeniyar tafiya aikin hajjin. A makon da muke ban kwanan da shine shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sallami shugabar jami'ar babban birnin tarayyar ƙasar Abuja daga kan mukaminta. Farfesa Aisha Mai Kuɗi dai ta rasa mukamin ne da tazarar 'yan sa'o'i bayan jagorantar taron rantsar da sabbin ɗalibai a jami'ar. Daman dai an daɗe ana ɗiɗi maɗi dangane da naɗin Farfesa Aishan a matsayin shugabar jami'ar ta Abuja, musamman a tsakanin malaman jami'ar. Tuni da shugaba Tinubu ya naɗa Farfesa Lar Patricia Manko a matsayin sabuwar shugabar jami'ar Abuja a matakin riƙo. A makon da muke ban kwanan da shine hukumar gudanarwar jami'ar Al-Istiqama da ke jihar Kano tarayyar Najeriya ta naɗa mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sunusi a matsayin shugabanta. Wakilin jihar Kano ta Kudu a zauren majalisar dattijan ƙasar, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ne ya bayyana haka lokacin da ya jagoranci tawagar hukumar gudanarwar zuwa fadar sarkin da ke Garu. Inda ya ce sun ɗauki matakin ne bayan jami'ar ta sami cikakken lasisin gudanarwa. Tuni dai mai martaba Sarkin Dutsen Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sunusi CFR ya bayyana matakin da jami'ar ta zartar a matsayin karamci ga masarautar Dutse. Sannan ya ci alwashin yin duk mai yiwuwa domin ganin jami'ar ta ci gaba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ɗaliban Najeriya da dama ke kuka dangane da tsadar karatun jami'a a ƙasar. A makon da muke bankwanan da shine gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa Malam Umar Faruk Ibrahim a matsayin sabon sakataren gwamnatin jihar. Wannan dai na kumshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. Inda sanarwar ta ce naɗin zai fara aiki ne daga ranar 10 ga watan nan na Fabrairu. Haka kuma sanarwar ta ce an zaɓi Umar Faruk Ibrahim ne sakamakon ƙwarewar da yake da ita, musamman a fannin da ya shafi ciyar da al'umma gaba. Wani naɗi dai ya zo ne da tazarar makonni bayan matakin da gwamnan Kano ya zartar na sauke Dr. Abdullahi Baffa Bichi daga kan mukamin. A makon da muke bankwanan da shine aka gano gawarwakin 'yanci rani 29 a ƙasar Libya. 10 daga cikin gawarwakin da an gano su ne a wani katon kabari a jihar Jahara da ke ƙasar, inda ake zaton mutuwar tasu na da alaƙa da masu safarar mutane. Daman dai akan sami mutuwar mutane da dama cikin kowace shekara, musamman ma matasa, a fafutukar ƙetare Bahar Rum domin kaiwa ga nahiyar Turai. Wannan hasarar rayuka dai ta zo ne a daidai lokacin da shugaba Trump na Amurka ya yi kirarin ci gaba da aiki da tsarinsa na kyamar baki a Amurkan. Rahotanni daga ƙasar Namibia sun tabbatar da rasuwar shugaban ƙasar na farko bayan samun 'yancin kan ƙasar, Mr. Sam Nujoma. Wannan dai na kumshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙasar mai ci Nangolo Mbumba ya fitar. Inda sanarwar ta ce tsohon shugaban ƙasar ya mutu ne a wani asibiti da ke Windhoek, babban birnin ƙasar, bayan shafe shekaru 95 a raye. Marigayi Nujoma dai shine ya jagoranci gwagwarmayar neman 'yancin ƙasar ta tsawon lokaci daga hannun 'yan mulkin mallakar Afirka ta Kudu.
Masu kallo da sauraron wannan shirin, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.